Ganin yadda yanayi ke caccanzawa ya sanya masana harkar lafiya ke bayar da shawara a matsa ƙaimi wajen ɗaukar matakan kariya daga cututtukan da yanayin ke tattare da su. Da yake tsokaci game da canjin yanayin, babban likita a asibitin gwamnatin tarayya na FMC da ke Gusau, Dr. Munir Sidi ya bayyana irin cututtukan da ka iya addabar yara a wannan lokaci na sanyi, waɗanda suka haɗa da bushewar fata, bushewar kafar numfashi, bushewar maƙoshi, amosani da dai sauransu.
Yawanci idan sanyi ya yi yawa ko zafi ya yi yawa shine ke kawo matsala yawanci ga ƙananan yara, kuma ya fi shafuwan yara waɗanda ba su 'yan ƙasa ga shekara 1 saboda wasu dalilai na ba su girma ba, ƙwaƙwalwarsu akwai na'ura wadda ke kawo daidaito ga yanayin zafi ko sanyi a cikin jikinsu.
Likitan ya ci gaba da bayyana masu fama da cutar sikila da kuma ƙananan yara a matsayin waɗanda suka fi cutuwa irin wannan lokaci. Daga nan sai ya buƙaci iyaye da su ɗauki ƙwararan matakai don rage illar da yanayin zai kawo ga lafiyar yara. Har ila yau likitan ya yi gargaɗi da cewa wannan yanayi na iya zaburar da wasu cututtuka idan ba a ɗauki matakan da suka dace ba.
So suna samun matsaloli waɗanda suka shafi matsaloli na ƙoda, na idan jiki ya bushe yana iya kawo ma ƙoda matsala. Sannan kuma suna iya samun matsaloli na kamar pneumonia, harkan huhu da inda iska ke fita yake shiga hanyoyin iska. Suna iya samun kuma matsaloli waɗanda suka shafi harkan kamar amosani, allergy na mura, ƙaiƙayin jiki, matsalolin fata, matsalolin da suka shafi tafin hannu da tafin ƙafafu, da matsalolin da suka shafi irin amai da zawo.
Daga nan sai ya shawarci iyaye da su ziyarci asibitocin da ke kusa da su domin neman shawarar likita kafin marasa lafiyar su tagayyara. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.